Na daga cikin muhimman kyawawan ɗabi'u da Allah Ta'ala ya karantar da mu kuma ya ƙara bayyana mana hikima na aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine tausayi da jinƙai. Kamar yadda Allah ya ce, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin" a cikin Suratul Anbiya aya ta 107, cewa ba mu aiko ka ba sai dai rahama ne ga dukkan talikai. Talikai ɗin nan da aka faɗa ya ƙunshi dukkan universe. The whole of the universe na cikin talikai. Ya shafi space, energy, matter, kusan duk abin da ke existing, the physical laws na universe, duk abin da Allah ya halitta is part and parcel of al'alami na ɗin nan. So ashe rahama na aiko fiyayyen halitta bai takaita ga mutum da aljan ba, wallahi hatta tsirrai aiko fiyayyen halitta rahama ne gare su. Tsuntsu da ka sani, aiko fiyayyen halitta rahama ne gare shi. Rahamar aiko shi ba ta takaituwa ga mutum da aljan, kusan dukkan halittun duniya fiyayyen halitta ya karantar da mu haƙƙin yadda za mu mu'amalance su. Dabba da za ka yanka ka ci, sanda ya karantar da kai ka riƙa jin tausayinta lokacin yanka ta. Duka wannan menene? Rahama ce. Babu wata dabba da bai karantar da kai yaya za ka mu'amalance ta ba, in ma a dunkule, in ma kuma a rarrabe bisa ga yadda al'amarin ya kasance. So wannan rahama ta aiko fiyayyen halitta na daga cikin mafi muhimmancin makarimul akhlaq. Rasa makarimul akhlaq a yanzu yasa da dama suke da ƙarancin emotional intelligence. Emotional intelligence iya da matuƙar muhimmanci a zamani irin yanzu. Ko da shugaba ne bai da emotional intelligence, za ka fahimci a mu'amalarsa sai ka ga akwai abin tausayi. In malamin makaranta ne na boko ko na addini, in bai da emotional intelligence sai ka gane. Kuma rashin kyawawan ɗabi'u na cikin abin da ke kawo ƙarancin emotional intelligence. Mutum bai iya sanin yayi zai reacted, daga an fusatar da shi sai ya faɗi kalmar da bata dace ba, sai a yi recording, bai san ana riƙe da waya ba, daga baya zo yana regretting, yana ba da haƙuri. Za a yi provoking ɗinka take sai ka yi reacting. Amma in kana da kyawawan ɗabi'u, a cikin kowane hali ka samu kanka kana iya managing kanka ka ba da amsa da bata saɓawa yadda addini ya karantar da kai ba. Wani ya samu Imamu Qaqa rahmatullahi alai, yana cewa, "In qulta li wahida tasma'a minni ashara." In ka mun bakar magana ɗaya zan gaya maka 10. Sai ce, "In qulta li ashara lam tasma'a minni wahida." Ni kuma in kai bakar magana 10, insha Allah ba za ka ji ƙwaya ɗaya daga bakina ba. Shi ya ce in an yi ɗaya baka zai yi 10, shi kuma ya ce in aka masa 10 shi kuma ko ɗaya ba zai yi ba. Wani ya samu Imamu Sha'abi rahmatullahi alai, ya ce, "Anta munafik, anta fasik, anta zalimun." Sanda ya kammala sai ya ce, "In kuntu kama qulta fa ghafara Allahu li, wa in kuntu lastu kama qulta fa ghafara Allahu lak." Idan duk abin da ka bayyana tare da ni haka nake, to ina roƙon Allah ya gafarta mini. Idan kuma abin da ka faɗa a kaina zuƙi ta malla ne, ƙarya ka mini, to ina roƙon Allah kai kuma Allah ya gafarta maka ya yafe maka. Rayuwar tana da sauƙi. In mutum iya da ɗabi'u na ƙwarai, a duk halin da ya samu kansa yana iya daurewa ya yi managing kansa ya ba da amsar da ta dace. Don haka rahamar aiko fiyayyen halitta sallallahu wajibi ne abin da muke koyi da shi wannan na rahama ɗin, magidanci ya zama mai tausayi akan ɗansa da ya haifa, uba ya tausaya wa ɗansa, miji ya zama mai tausayi da jinƙai zuwa ga matarsa, matarsa ta riƙa tausayi da jinƙai gare shi da 'ya'yansa, malami ya zama mai tausayi zuwa ga almajiransa, mai da'awa ya zama mai tausayi a lokacin da yake karantar da mutane. Mu daina karantar da mutane kamar muna so mu gansu a wuta, mu riƙa karantar da su muna da tausayi da jinƙai a zuciyarmu. In wani ya ɓata a hanya, ba murna muke ba, hankalinmu zai tashi ne mu rarrashe shi don ya dawo ya bi hanya. Amma lokacin da mai karantar da addini ya zama buri yake kai mutane zuwa ga wuta kullum, to wannan bai zama akwai jinkai a karantarwa ba. Hatta a cikin fatawa, in mutum zai ya zama mai jinƙayin an tambaye shi ga irin halin da jama'a suka samu kansu, in za ka yi fatawa ka zama mai tausayi ga jama'a. Addini ba wai yana zama daidai ne in an tsananta fatawa ba, a'a, yana zama daidai ne in fatawar ta zo da me ta dace da shari'a. Dukkan karantarwar musulunci wallahi sauƙi ne da tausayi a cikinsa. Dukkan karantarwar addini ba inda kake raba shi da jinƙai. Ga hadithi, ma khuyyira Rasulullah baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman, fa in kana ithman fa huwa ab'ada an-nas minhu.
Kamar yadda hadisin yake a Bukhari, hadisi na 3560, cewa fiyayyen halitta ba a taɓa bashi zaɓin al'amura biyu ba face kullum ya zaɓi mai sauƙi a cikinsu, matuƙar mai sauƙin nan halal ne. In ya zama kuma haramun ne ko akwai laifi, to ya fi kowa nisantar laifi. Da wannan Ibnu Usaimin rahmatullahi alaihi ke cewa duk inda mai fatawa zai fatawa, in aka samu ƙarfin dalili, wannan ya tsananta, wannan ya sauwaka, kuma ƙarfin dalilin daidai wa daida ne, ya ce to a ba mutane fatawa mai sauƙi ba mai tsanani ba. Inda za a kauce wa sauƙin, sai dan ya zama cikin sauƙin akwai shubuha, to anan kuma addini yana toshe ƙofa ta shubuha a koda yaushe. Amma matuƙar akwai dalili, ya ce dan asalin addini akan sauƙi aka gina shi, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, kamar yadda yake Bakara aya ta 85, 185. So da haka addini dukkaninsa dan sauƙi ya zo. Addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wad darar. Duk addini ya zo ne kawai ya ja mana amfani, ya raba mu daga cutuwa, a nisantar da mu daga cutuwa. Don haka ɗabi'a ce ta malami mai karantarwa, mai fatawa, mai da'awa, mai limanci, ya zama iya da sauwaƙa wa al'umma, matuƙar sauƙin nan yana da asali a addini wanda yake tabbatacce. Ko fatawa ne, sai a duba menene yake da sauƙi ga al'umma wanda ya dace da shari'a. Kuma mu kaucewa yin sauƙi da zai kawo tasahuli, shine ya zama dukkan addinin kuma an yayyanka shi, an yadda shi. A'a, ya zama in sauƙin yana da asali da nassi da ya goyi bayansa. Amma kawai ya zama kuma targeting komai bulus muke nema, wannan kuma ba tsarin addini ba ne. Matukar sauƙin akwai dalili tabbatacce da shari'a ta yi, to a yi sauƙi. Duba sauƙin addini: in kai tafiya an baka sallan ƙasaru, azumi zai wahalar da kai, ajiye azumin wata Ramadana. Duka menene? Sauƙi ne. Ba ka da lafiya, ka yi sallah a tsaye, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba ka kwanta, sauƙi ne. Wanda ya zama dattijo ba zai azumi ba, an ɗauki azumin a kansa. Duka wannan menene? Sauƙi ne. In ka duba dukkan karantarwan addini, hatta a rukunan musulunci, sai ka ga nau'in tausayi da jinkai. Musulmi yake tafiya, za a kashe shi, aka ce kai musulmi ne? Ya ce a'a. Wannan ya sa ya yi ridda? Matukar ya faɗa don ya kuɓutar da ransa dai, bai yi ridda ba. Mai dalili? Duka rahama ne na addinin musulunci. Ya faɗa don ya kuɓutar da ransa ne, shikenan, rahama ce ta addini, matuƙar ba itikadinsa ba ne haka.